Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wasahbihi ajma'in. Mun ƙara zuwa domin ci gaba da darasinmu na littafin Duniyar Electronic da Hausa, kashi na takwas. A darasin da ya wuce mun yi magana akan circuit breaker, wannan kuma shine darasi na shida kenan. Za mu yi magana akan relay. Relays ma'ana jam'i kenan. To, menene relay? Relay wani na'ura ne na asali, ana amfani da shi don kashewa da kunnawa ko kariya a jikin kayan wuta. Shi ma kaga nau'i ne kamar na switch. Wannan da kuke gani gaba ɗaya type ne na relay. Za ku ga daban-daban, wannan kamar har da abin nan a jikinsa, breaker. To, wannan duka menene? Relay. Amma ga irin wanda mu muka fi sani, za ka ga mun fi sani irin wannan relay. Yawa, irin wannan muka fi sani, ko kuma yanzu zamani yanzu yawanci ana model model irin wannan, shi ma za ka yi ta kallo da irin wannan. To, duka dai wannan type ne na relay, ire-iren su kamar yadda mai karatu yake gani. Ko a ina ka gani ka san relay ne. Yana da kafafuwa, yawanci akwai kafan coil wanda ake basa wutan wataran voltage 3 ko 5 ko 12 ko 24 ko 36 ko 50 ko ma nawa ne. Akwai kuma common normally open, akwai kuma normally close, kamar yadda za mu ji a gaba. What is a relay? Menene relay? A switch is a component that often turn up and close, turn on an electrical circuit. Idan aka ce switch, to shi kawai wani abu ne wanda zai kashe ko ya kunna kayan wuta, kashewa da kunnawa kawai. Whereas a relay is an electrical switch that controls switch on and off a high voltage circuit using a low voltage source. Amma aka ce relay, shi kuma wani kayan wuta ne wanda kamar switch ne, yana control ɗin kayan wuta, ma'ana high voltage, voltage 220 na gida za ka iya kashewa ka kunna ta hanyar low voltage. Za ka yi amfani da voltage na DC, voltage 3, ka sarrafa kayan wuta mai voltage 220, ko za ka yi amfani da 5 volt na DC ka sarrafa wuta mai voltage 220, ko za ka yi amfani da 12 volt na DC ka sarrafa kayan wuta mai voltage 220. To, wannan shine relay. A relay completely isolate the low voltage circuit from the high voltage circuit. Shi relay yana raba tsakanin high voltage da low voltage, ƙaramin voltage da babba. Gashi da Hausa, relay switch ne mai amfani da wuta wanda yake kashewa ko ya kunna kayan wuta wanda yake aiki da babban voltage. Wato relay yana amfani da ƙaramin voltage don ya sarrafa babban voltage. Kamar yadda kake gani tambari wannan, inda aka sa A, inda aka sa C, coil ne wanda za a daura masa voltage 12 ko 9 ko 5, gwargwado yadda aka kera sa, duk zaka gani a bayan relay a rubuce. Nan kuma normally open, normally open, akwai kuma normally close. To, wannan symbol ne na relay. Yadda ginin relay yake ta ciki kuma gashi nan kamar yadda mai karatu yake gani. Nan wajen za a ce masa wato armature sa ɗin kenan, inda yake aiki. Nan kuma strap ɗin kenan, inda yake janyo wannan a mai zama in ka sa wuta ya zama mayan ƙarfe, ya dinga janyowa ya hada ya raba. Nan kuma yoke, spring, coil and iron core, relay casing, insulator, normally open contact. Shine zaka ga an sa NO, kar ka ce no, normally open. Akwai kuma NC, normally close. To, kafafun relay, akwai nau'in kafafu guda huɗu a relay kamar haka. Kun gani yadda muka faɗa, kaga wannan coil, nan coil inda zaka sa mar wuta kenan, ko voltage 12 ko voltage 5 ko 3 ko 9 ko 24, gwargwado da ka rubuta a jiki. Nan ana kiransa common, shi kawai zaka sa waya ya tsaya a jikin, saboda shi a tsaye yake, kwansa ne, baya gaggaucewa. To, nan kuma fa NO ɗin nan, normally open, a buɗe yake, ma'ana in ka sa waya a nan ɗaya, ka sa ɗaya a nan, to za ka ga switch ɗin kamar ba kunna ba. Nan kuma normally close, a haka a rufe ke. Kana sa waya ɗaya nan, ɗaya nan, za ka ji ya fara aiki. Wuta yana shiga sai ya tsalle ya koma nan ya rufe. To, ana amfani da layi biyu duka. Wataran kana buƙatar normally open, sai ya ji wuta zai fara aiki. Wataran kana buƙatar normally close, in ya wuji wuta zai rufe kansa. Wataran kana buƙatar duka, wani lokaci kunna maka ta ɓangaren nan wani ya kunna maka. Kamar misali, zan iya yin amfani da wani abun da nake amfani, ko TV na ko wani abu, ɓangare ɗaya na relay sai in sa wutan NEPA, ɓangare ɗaya sai in sa wutan batir ko solar. Lokacin da ina kallo, ana kawo wutan lantarki, yana jin voltage ɗin abin nan sai ya tsalle ya katse batir ɗin, sai ya koma lantarki. In yana aiki da lantarki, ana ɗauke lantarki sai ya koma batir. To za ka yi amfani da relay ka yi wannan ɗin. Relay terminal wanda muka gani a sama. Sai control input or coil terminal, shi shine kafafu guda biyu na relay wanda shi ke sarrafa sauran kafafun na relay. Wannan kafafun kuma ta nan ne wuta yake shiga cikin relay. Wutan zai iya zama na AC ko DC gwargwadon relay, ma'ana gwargwadon yadda aka kera shi. Sai kuma common com ko kuma common terminal. Com ɗin nan yana nufin kafan gama gari wanda ake jona masa wayan load na kowane ɓangare daga cikin kafafu biyun da suka rage na relay. Wato common ɗin nan za ka sa waya ɗaya ka bari sai ɗayan ya je kan normally open ko kuma normally close. To NO terminal me yake nufi? Shine kamar za ka karanta shi ba no ba, na ce normal open ko kuma normally open terminal, shine kafan relay wanda koyaushe a buɗe yake, normally open, a hakansa a buɗe yake. Ma'ana ko da wuta bai shiga cikin relay ba, shi a buɗe yake, sai wuta ya shiga yake rufuwa. Ma'ana in ya ji wuta zai rufe, in bai ji wuta ba shi a buɗe yake, shine normally open. Sai kuma NC terminal, ma'ana normally close. NC ko kuma normally close terminal shine kafar relay wanda koyaushe yake rufe, ma'ana sai wuta ya shiga jikin a relay shi yake buɗuwa ko yake buɗa shi. Ma'ana shi sai ya ji wuta tukun sai ya buɗu, kafin ya ji wuta ɗin shi a rufe yake, ma'ana current yana wucewa ta ciki. Sai false and true. False and true, mashiga da mafita. False yana nufin switch ɗin da yake cikin relay, abin da za a jona a jikin relay don a sarrafa shi, shi ake kira da suna through of relay, ma'ana hanyar da wuta zai fita na relay ɗin. Kun ga false, kun ga true, mashiga da mafita. Wannan single through mai mafita ɗaya, wannan kuma double through mai mafita biyu. Single through relay yana sarrafa kayan wuta guda ɗaya ne kawai, amma double through relay shi kuma yana iya sarrafa kayan wuta guda biyu a lokaci ɗaya, ta yadda in ya kashe ɗayan sai ya kunna ɗaya, ko a akasin haka, ma'ana in ya kunna ɗaya kashe ɗaya. Kamar yadda muka faɗa kenan, kana amfani da wutar lantarki, kana amfani da batir. Kun ga yanzu yadda kake gani, zaka ɗaura wayan common, wayan batir ma zaka ɗaura a nan, na lantarki ma a nan. To waya ɗayan kuma a nan, waya ɗaya a nan. In an kawo wuta zai canza, in an ɗauke wuta zai canza batir da kansa kenan. Wannan shi ake kira SP DT, DT, kamar yadda muka faɗa baya, single pole double throw, single pole double throw. A jikin kowane switch akwai irin wannan. Sai type of relay, ma'ana ire-iren relay. Akwai ire-iren relay da dama wanda dole mutum ya duba ya zaɓi irin relay da ya dace da shi kafin ya haɗa kayan wuta. Based on pole and throw, a gurgudan mashigansa da mafitansa. Ta ɓangaren mashiga da mafita, relay ya kasu kamar haka. Akwai SPST, single pole single through relay. Gashi nan kamar yadda kake gani, relay mai mashiga ɗaya da mafita ɗaya. Shi kuma yana da aiki biyu, ko dai a kullum a kashe ko dai kullum a kunne. Shi kawai haka ne, ko dai a kashe ko a kunne. Single pole single through, ga tambarinsa. Muna da single pole double through. To shi single pole double through relay shine relay mai mashiga ɗaya amma mafita biyu, kamar yadda kake ganin fotonsa. Akwai normally close da kuma normally open. Za ka ɗaura mar abu biyu kenan shi kadai. Muna da double pole single through. Double pole single through shine relay mai mashiga biyu da mafita biyu. Double pole single through, kamar yadda kake gani, mashiga biyu. Sai kuma double pole double through. Double pole double through shine relay mai mashiga biyu da mafita biyu, kamar yadda kake gani, wuta biyu.
zai shiga kuma yana sarrafa abu biyu. Ga tambarinsa. Sai kuma based on operation. To, ta ɓangaren aikinsa kuma, operation principle, ire-iren relay ta ɓangaren aikinsa ya kasu kamar haka. Akwai EMR, electromechanical relay. Electromechanical relay, wato electromechanical relay, irin wannan relay shine wanda yake aiki da taimakon electromagnetic, wato in wuta ya shiga jikin coil ɗinsa, sai coil ɗin ya zama mayan ƙarfe, sannan sai ya fara aikinsa. In kuma aka katse wutan, shi ma sai ya daina aiki. Shine electromagnetic, electromechanical, electromagnetic relay, electromechanical relay, electromechanical relay. Wato irin relay da muke amfani da shi kenan. Zaka ba coil nasa wuta. Kun gani, coil ɗin ya ji wuta sai zama abin nan mayan ƙarfe. To, sai dinga jawo wannan ya haɗa shi da nan. In babu wuta kuma sai sake shi, sai zo nan wajen. Kun ga wannan terminal ɗin normally open, normally close, ga kuma common. To, kuma ga yadda relay yake. Electromechanical relay yana amfani da wuta kuma yana da motsi. EMR relay an gina shi ne don ya yi aikin da DC ko AC, don ya yi aiki da DC ko AC duka. Amma in na DC ne, yana aiki da freewheeling diode, kariya daga back EMF kenan. Wato akwai wani diode da ake sawa ana kiransa a freewheeling diode. Kuma wannan nau'in na relay ba ruwan shi da polarity, sai dai a dalilin diode ɗin da yake jikinsa. Ma'ana ba ka ce to wani kafa zan sa jan batir, wani kafa zan sa baki ba. Haka kowanne kai shi kuli-kuli ne, ta ko ina ya faɗi gaba ne. Muna da relay na gaba, shine SSR. SSR shine solid state relay, wanda baya kara, yake aiki da lantarki kenan. Solid state relay shine relay wanda aka kera shi da semiconductor a maimakon abubuwa masu motsi, kuma yana aiki ne don ya raba voltage mara ƙarfi daga voltage mai ƙarfi. Sannan shi wannan relay baya cin wuta sosai, kuma yana daɗewa a duniya sama da relay farko. Ma'ana relay farko din life cycle nashi kaɗan ne saboda akwai motsi, ket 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 ket, yana dukan ɗan uwansa, yana goga, yana ɓaci da wuri. Ba wai da wuri wuri yadda ka sani ba, ma'ana bai kai wancan daɗewa ba. Wancan kuma an sa shi a kayan wuta, har kayan wutan ya lalace ya bari, zaka ga saboda bai da abubuwan da suke gogan junansu ko dukan junansu, to ya fi daɗewa, amma yana da tsada. Aka ga relay guda ɗaya ce ma 3,000, 4,000, 5,000. Saɓanin wannan kuma relay da muke magana a kansa, zaka ji an ce ma 500, 300, 1,000 da sauransu. To, wannan shine solid state relay. Kun gan shi, solid state relay kenan, wanda a ciki kawai akwai diode, a ciki kuma akwai triac wanda da shine yake wannan aikin. To, solid state relay shi ma type nasa, type of SSR, construction, operation, advantages, disadvantages, application, ma'ana ire-irensa, ginin jikinsa, nasarorinsa da kuma kishiyan haka, da kuma yadda ake aiki da su. Kun ga solid relay ɗin, ga sunan kala daban-daban. Solid state relay wannan duk shine. Sai a mashiga da mafitan solid relay, ma'ana input da output nasa. Kun gani, za ku ga shi yana aiki da wutan menene? Wutan AC, ko kuma input nashi kun ga DC daga voltage 3 zuwa 32, kuma yana da polarity. Milliamp kuma yana a son milliamp zuwa 20. To, sai ka yi control ɗin, sai ka ya sarrafa maka wutan ka, abin da yake amfani da wutan NEPA mai voltage 220. Kun ga nan load ne, nan kuma source ɗin ne. Kun ga wannan kuma shine ake kunna relay da shi. Kun ga nan ma gashi nan input control terminal, nan kuma output control terminal. Da wuta voltage 3 za ka sarrafa kayan wuta mai voltage 200 da wani abu. Kun ga nan ma shine ga input ɗin, ga input ɗin, kaga DC ground baki kenan. Nan kuma fa 5 volt DC. Nan kuma fa channel signal. Akwai irin, ko da yake muka zo practical zan nuna, za ku ga irin wannan relay ana yin abin nan da yawa da shi, ana yin project da yawa da shi, saboda akwai wajen signal. In ya ji signal din zai yi wani aiki na musamman. Sai dai wannan mai channel ɗaya ne, ana kiransa channel 1. Akwai mai channel biyu, ma'ana mai mafita biyu ko mai hanya biyu. Kun ga wannan input, wannan output, optocoupler, abinda kwanaki na yi muku maganansa akan switch mode power supply. Rabe-raben relay: SSR relay, ta ɓangaren wutan da yake aiki da shi, akwai DC to AC SSR relay, ma'ana zai ɗauki wutan DC ne ya sarrafa wutan AC. Wannan nau'i na relay ɗin yana aiki ne da wutan DC don ya sarrafa wutan AC, wato ko an saka masa wutan DC a mashigansa, shi ba zai yi aiki ba har sai an jona masa kayan wuta na AC a mafitansa. Kun ga yadda yake. In ka ɗora masa kaya a nan wajen, wato mashigan, dole sai ka zo ka sa masa kayan AC a nan wajen kafin ya fara aikinsa. Saɓanin relay haka da muka sani, ko ba load zai yi aiki. Muna da AC to AC, ma'ana a sa masa AC ya sarrafa AC. Shi kuma wannan nau'in baya aiki har sai an saka masa wutan AC a mashigansa, sannan a saka masa kayan wuta na AC a mafitansa, duka AC, kafin ya fara aiki. Kun ga yadda yake AC to AC, full wave rectifier, diode bridge diode kenan. Ga kuma triac a nan wajen, ga kuma optocoupler a nan wajen. Sai DC to DC, abin nan a SSR, ma'ana wanda za ka sa masa DC kuma ya fitar da DC, ko ka sa masa DC ya sarrafa DC. Shi kuma wannan nau'i ana saka masa wutan DC ne a mashigansa domin ya sarrafa kayan wutan DC a mafitansa. Kun gani nan diode ne, kun ga yana da polarity, za ka sa DC. Nan kuma MOSFET ne a ciki. Kun ga zai sarrafa menene? Zai sarrafa kayan DC. Kuma nan optocoupler ne. Sai DC to AC ko kuma DC, ma'ana SSR mai aiki biyu a ɓangare biyu duka. Wannan nau'in kuma yana amfani da wutan DC domin ya sarrafa kayan AC ko DC. In ka sa mar DC a mafitan nasa, zai iya sarrafa duka biyu, AC ko DC. Don haka za ku ga MOSFET guda biyu a wajen, ga drain, ga source a tsakiya, ga drain. To don haka zai iya sarrafa AC ta nan, ka gani, zai iya sarrafa DC kuma ta nan, ko kuma nan da nan AC, nan da nan DC. Ana kiransa AC and DC load SSR. Wannan kuma duk tambarin gashi nan hotonsu. Kun ga wannan ma akwai common terminal, akwai normal terminal, akwai normally open, akwai normally close, amma mashiga ɗaya ne. Amma ku duba mafitan, ɗaya, biyu, uku, C kenan. Sai kuma hybrid relay. Hybrid relay, kalman hybrid shine abu da cakuɗe ɗeniya wanda an haɗa abu biyu. Shine relay mai fuska biyu wanda yake yin aikin EMR, ma'ana electromechanical relay, da kuma aikin SSR relay, domin samun sauƙin matsalolin a ɓaren a relay guda biyu duka. Ma'ana ba sai ka yi amfani da relay biyu ba, shi wannan zai maka duka biyu. Kaga ga inda za ka yi control nashi nan wajen, kun gani load ɗin, load cycle, nan wajen EMR ne, nan wajen kuma SSR ne. Idan kana da wannan relay, za ka yi amfani da shi a matsayin kowane ɓangare na relay, ko na wancan na gargajiya ɗin ko kuma SSR. Ana kiransa menene? Hybrid relay, hybrid relay. Sai reed relay. Menene reed relay? Reed relay wani nau'i ne na relay wanda yake da mashiga da mafita guda ɗaya a cikin a cikin kwalba mai gas, kamar yadda kake kallo. Muka zo practical sai mu nuna maka ga yadda coil nasa yake, ga wannan abin glass ne, ga kuma kafan nasa, contact din za su haɗu. To amma shi ana amfani da shi ne ta hanyar mayan ƙarfe. Ana kiran wannan reed relay, reed relay. Sai kuma electrothermal relay ko kuma thermal relay, relay mai aiki da zafin wuta. Shi ma ka gani shi da zafi yake amfani kamar wato thermometer. Abu na gaba sai application of relay, wato aikin da relay yake, aina ake aiki da relay. Relay are used for isolating a low voltage circuit from high voltage circuit. Ana amfani da relay ne don a raba tsakanin wuta mai voltage 220 da wuta mai voltage 5 ko 3 ko 10 ko wutan DC. Na biyu, they are used for controlling multiple circuit. Ana amfani da shi don a sarrafa kayan wuta da yawa, kamar yadda na faɗa, kayan wutan AC da DC ko kuma abu kayan wuta biyu kana so ka sarrafa shi ta hanya ɗaya. Na uku, they are also used as automatic change over. Ana amfani da shi kamar change over, kamar yadda na faɗa, ana kawo wuta sai canza, in an ɗauke sai canza. Micro processor use relay to control a heavy electrical load. Microprocessor ma yana amfani da relay don ya sarrafa high voltage ko heavy electrical load, ma'ana electrical load, kayan wuta mai jan wuta sosai. Overload relay are used for protection of motor from overload and electrical failure. Ana amfani da overload relay don a kiyaye moto daga matsala ko na overload ko kuma na wani matsalan da zai samu. Kun ga yadda ake amfani da relay. No input, ba samar batir ɗin da yake buƙata 5 volt ba, kaga wuta a kashe, relay yadda yake. Nan kuma fa input signal, an samar wuta 5 volt, sai wannan ya zama magnet, sai ya karɓo wannan. Kun ga an sa arrow ya janyo wannan ɗin. Normal close da com shi dama a tsaye yake. To an sa mar wuta, sai wannan coil ɗin ya zama mai magnet, mayan ƙarfe, sai janyo karfen nan ya haɗa shi da normally open. Da asali normally open a buɗe ne, amma yanzu ya zama close, sai wuta ya wuce ya kunna mana wannan. Ku duba yanzu 5 volt ne ya sarrafa gulob mai voltage 220. Waya ɗayan gulob kawai ya je, waya ɗayan gulob shine zai zo ya shiga. Kun gani cikin relay, sai ya wuce ya zo ya wannan ɗayan kuma direct dama zai tafi jikin kayan wuta. Sai ka lura mai kyau in za ka yi amfani da relay. 5 volt ya sarrafa voltage 220. Wannan kuma fa shine relay wanda yake na faɗa muku mai model ɗin nan wanda yake da signal. Kun gan shi? Za ku ga an rubuta rubutu a jiki 10 amp 250 volt AC, 10 amp 125 volt AC, 10 amp 30 volt DC, 10 amp 28 volt DC. Kowanne za ka yi amfani da shi, amma makunnin nashi inda za ka sa wuta kawai 5 volt ne. In ka sa 5 volt za ka sarrafa kaya kowane iri da shi, kamar yadda kake gani a nan wajen. Kaga load ɗin da aka sa AC ne. To sai how to read relay. Ya za ka karanta relay? Wayannan bayanan jikin relay ɗin me yake nufi? Kun ga kamar yadda kake gani a nan da aka ce 24 volt DC, ma'ana ba zai yi aiki ba sai ka sa wuta voltage 24 na DC, amma zai iya sarrafa maka 30 amp, kaya mai amp 30 mai voltage 250 ko 230 na AC 250 ko kuma DC voltage 30 za ka sarrafa shi ta hanyar voltage 24. To wannan shine ma'anansa. Ko kuma voltage 120 na AC, ko kuma voltage 250 na AC, ko kuma amp 30 voltage 240 na AC, duka ta hanyar sa masa 24 volt DC. To nan ma dai gashi kana gani 10 amp 250 volt AC, 10 amp 125 volt AC, 10 amp 30 volt DC, duk zaka sarrafa shi ta me? Ta hanyar voltage 5. Kaga voltage 5 yake buƙata ka kunna shi da shi, zai sarrafa ma wayannan kayan duka in ka samar voltage 5.
Abu na gaba, how to test a relay. Yaya za ka yi ka gwada relay yana aiki ko baya aiki? Testing SSR relay, relay coil test, relay NC test, relay no O ko kuma normal open, normally open test, relay terminal. To in za ka auna relay, kun ga yadda relay yake kamar yadda muka faɗa, normally close NC, nan fa nan da nan coil, nan fa com, nan fa normally open, ga yadda kuma yake. In ka ɗauko multimeter ka kasa a jikin coil ɗin nan yayi fi buza kenan, to coil naka lafiya, bai yanke ba. To sai ka zo ka gwada tsakanin normally close da com, in shi ma normal ne, to ba matsala. In ka gwada tsakanin normal open da kuma com, idan bai yi kara ba, to relay nan yana da kyau. Relay continuity check, kun gani nan da aka sa a kafa na misali kafa biyu da kuma kafa huɗu, ga biyu ga huɗu, kun gani normally open, sai ya nuna open loop, ya ce ina a buɗe ne. To da aka zo aka sa kafa na ɗaya da kafa na uku, ina na ɗaya, kun ga wannan da wannan coil kenan, sai ya nuna ohm 70. To wannan relay yana me? Yana aiki kenan. Kun gani ba yanayin yadda ake gwada shi, relay continuity check. Wannan shine ƙarshen abin da ya shafi relay. Za mu tsaya nan. A darasi na gaba, wanda ina ga zai zama na ƙarshe, za mu yi magana kan contactor, menene bambancinsa da relay, kuma menene contactor din. Mai karatu, kar ka manta, darasin nan yana zuwa ma ne daga Shaukar Kwamfuta. Idan baka yi subscribing baka yi, ka tura mutane, ka yada domin 'yan makarantar su yawaita, mu ma mu samu ƙarfin gwiwan da za mu dinga kawo muku abubuwa masu daɗi kuma da harshen Hausa. Wassalamu alaikum.